Abinda suke kira New World Order, Nizamul Alam Aljadidi, ko kuma mu ce tsarin duniya na Yahudu, sabon tsarin duniya wanda suka zo da shi. Wanda wannan tsarin babu shakka sun riga sun shaye inda yake capital na wannan tsarin, cewa lalle ne ƙasar Isra'il ita ce capital ta duniya baki ɗaya. Za a bata matsayin da tafi kowace ƙasa a duniya, saboda yana musu ciwo matuƙa duk shekara Musulmi na zuwa ɗakin Ka'aba su yi ɗawafi, su zagaya garin Makka, inda za su ga abubuwan tarihi daban-daban da Musulunci ya bari. To ya musu zafi. Abinda suke so, wannan darajar da martabar su cire ta daga garin na Makka, su mayar da ita zuwa ƙasar Isra'il. To sai dai lokacin da suka fara wannan tunanin, ƙasar ta Isra'il ba a hannunsu take ba. Suka taru a ƙasar Scotland, suka zauna, suka yi shawara, suka yi meeting. To a wannan lokacin ne suka kwashi ya nasu ya nasu, suka mai da temporary site na capital ta duniya, suka mai da shi United States of America. A wannan lokacin mutanen da ke cikin America gabaki ɗaya, United States, ba su wuce su 30,000 ba. A lokacin ba su yi yawan Sokoto South ba. Dukkanin jihohi 50 na ƙasar America ba su wuce mutanen Sokoto South ba. Mutane ne 'yan kalilan. To su ne fa aka tarar aka riƙa bunƙasa ƙasar a hankali a hankali, ana ba ta muhimmanci da girma, har ƙasar ta girma ta zama abin da ta zama a yau. To ko a yau ba ita ce capital ɗin ba, ita tana matsayi ne na temporary site, zama ne ake yi can na wucin gadi. Ina ne capital take? Babu shakka capital tana ƙasar Isra'il, kuma ita ce ake so a tabbatar, ita ce ake so a kafa, kuma ita ce America ke ma aiki, ita ce United Nation Organization ke ma aiki, kuma ita ce da yawan mutanen duniya ke ma aiki. Alhalin kasancewar ba mu sani ba, akwai kamfunfuna waɗanda duk ka sayi wani abu nasu za a zuba riba cikin asusun Yahudu, wanda da wannan asusun ne ake so a haɗa kuɗaɗen da za a rushe ɗakin Ka'aba kuma a faɗaɗa garin na Isra'il, kamar yadda za mu ji insha Allahu ta'ala. Wannan New World Order an tsara shi ne domin a kafa wata gwamnati ta duniya gabaki ɗaya, ta yadda za a samu wani shugaba wanda shine shugaban duniya gabaki ɗaya. Kowace ƙasa a ƙarshen kowace shekara zai musu budget. Ƙasa kaza ga abin da za a bata da ita da mutanenta. Sai shugaban ƙasar shi kuma ya ɗauki abin da aka bayar ya kasafa. Gwamnonin jihohi su kasafa ma jihohinsu, ciyamomi na local government su kuma su kasafa ma local government ɗinsu. To amma tsarin kowane al'amari zai koma ga wannan shugaban guda na duniya, wanda wannan shugaban dole ne ya kasance memba ne na ƙungiyar asiri wadda suke kira Freemason. Ƙungiya ce ta asiri wadda dole ne shugaban ya kasance daga cikinsu yake fitowa, wadda ƙungiya ce a yanzu ta tara mawaƙa da makaɗa daban-daban. Ƙungiya ce wadda ta tara masu wasannin ƙwallaye daban-daban da sauran wasannin motoci da wasannin dai da ake yi a duniya, musamman 'yan ƙwallon ƙafa da kuma ƙwallon hannu. Da yawa daga cikinsu suna cikin wannan ƙungiyar. Tana da alamomi waɗanda ake kira symbols, waɗanda da yawa daga cikin celebration da wasu celebrities, 'yan ƙwallo ko 'yan fina-finai makamantansu suke yi, wallahi wasu celebrations da suke, idan ka lura, suna ƙoƙari ne su gwada ma sauran 'yan uwansu cewa fa su ma members ne na wannan ƙungiyar ta asiri ta Freemasonics. Dan ƙwallo zai ci ƙwallo ya sheƙa da gudu, a cikin jikin shi akwai wata gaba wadda zai yi wata alama, wadda wannan alaman tana nuna cewa shi dan Freemasonic ne. Ƙungiya ce wadda duniya ba ta taɓa ɗaukar ƙungiya mai mummunar manufa irin ta ba. Ƙungiya ce wadda duniya ba ta taɓa ɗaukar bala'i kamar ta ba. Wallahi Fir'auna da ya zamanin Annabi Musa alaihi salatu wassalam, sharrin shi bai kai sharrin wannan ƙungiyar ta Freemasonic da muke da ita ba a yau. Domin ko sharrin Fir'auna gabaki ɗaya ya tsaya ne cikin Egypt. Su ko sharrin su ya fara daga inda rana ke huduwa har inda take faɗuwa. Babu wata ƙasa face akwai sharrin su a ciki. Bugu da ƙari, akwai manyan shugabanni na duniya daban-daban waɗanda su ma membobi ne na wannan ƙungiyar. To dole ne wanda duk zai shugabanci wannan gwamnatin wadda za a kafa ta duniya ya kasance yana daga cikin membobi na wannan ƙungiyar. Wannan ita ce doka ta farko wadda suka sama wannan gwamnatin. Ga ƙididdigar da aka yi yau, sun ce a cikin ƙasar akwai mutum 6,500,000 aƙalla mutanen da suke cikin wannan ƙasar, idan an haɗa Isra'il da kuma Palestine, mutum miliyan 6 ne da dubu 500. Banu Isra'il, wato Yahudawa da suke cikin ƙasar, su miliyan 5 ne da kusan dubu 400. Wato yanzu sun yi dominating ɗin ƙasar.
Akwai lokacin da Yahudawan ba su kai koda su 20,000 a cikin ƙasar ba. By 1917, abinda aka lissafa, babu ba Yahude miliyan ko 15 a cikin ƙasar. Amma sannu sannu ana ƙwace gidajensu.